Jaka adan Yazid Trust Fund ne salon kyangala di'ima. Jaka adan Yazid Trust Fund ga salon kyangala di'ima. Jaka adan Yazid Trust Fund ne salon kyangala di'ima. Jaka adan Yazid Trust Fund ga salon kyangala di'ima. Jaka adan Yazid Trust Fund ne salon kyangala di'ima. Jaka adan Yazid Trust Fund ga salon kyangala di'ima. Yubi uban ga iya anan Yazid mu je mai makaman ya aki. Jaka adan Yazid Trust Fund ga salon kyangala di'ima. Salon kyangala di'ima ana gusa mu je mai makaman ya aki. Jaka adan Yazid Trust Fund ga salon kyangala di'ima. Jaka adan Yazid Trust Fund ne salon kyangala di'ima. Jaka adan Yazid Trust Fund ga salon kyangala.
Ubanmu Musa ta mazan jiya, dattijan arziki, Sarkin Yamma Unguwar Ɗan Baba, sakataren shi Alhaji Ibrahim Mai Gahonka, dattawa, iyayenmu, kakanni da kuma uwayenmu mata, shugabanni masu girma da wannan gidauniya ta mutu ya Shehu Ɗan Fulani Miliya ga kuma matasan Musa Lami Ɗan Tsafe, 'yan jarida, abokanina matasa, ina muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum. Kamar yadda mai gabatarwa ya gani, ni ɗan nan unguwa ne, ɗan ku ne wa Fa'i Bala UMB, sarkin samarin unguwar Ɗan Baba, wanda a yau muke a wannan masarauta mai tawa albarka a cikin wannan gida, a raba wannan gida domin kawo wani alheri ga uwayenmu mata da ƙannenmu wayanda Allah ya jarabta da ibtila'i daban-daban, kama daga maraici, rashi, rauni da kuma waɗanda Allah ya jarabta da rashi. To haka yasa a jiya muke a wannan masarauta da kuma yau da safe na ganin an kawo wasu abubuwan alhairai ga al'ummar wannan yanki. Kamar yadda na san cewa a cikin hakimai na garin Gusau da Sambaɗa a Shafa, masu unguwanni da hakimin wanda yanki na unguwar Ɗan Baba da sakataren shi da kwamitotan shi na unguwanni, kowane lokaci aiki suka yi tuƙuru domin kawo zaman lafiya da kawo alhairai daban-daban a cikin wannan yanki mai albarka. Kamar yadda muka sani, yankin Sinani yanki ne wa'anda ana mai kira akan yanki ne na 'yan gudun hijira ko kuma wa'anda samu ibtila'in ruwa tun wancan lokacin da ya shuɗe. Wasu na kallon yankin Sinani a yankin da babu zaman lafiya, yankin da adda talauci, yankin da babu tattare, wanda kuma mu mun kalubalance su a hakan, domin yankin Sinani a sani na yanki ne wanda adda zaman lafiya, wanda adda matasa ba ci ba kwance ba, wayanda adda dattawa masu haɗin kai da kawo zumunci a yanki. Yanki ne wanda tun da aka fara ibtila'in rashin tsaro ban san akwai wani ibtila'i da ya shigo ba a wannan yanki. Yanki ne wanda idan bako ya zo an san shi kuma an san kowa ne. Yanki ne da ke da haɗin kai. To wannan muna godiya ga Allah da haka. Muna shaida muku ku uwayenmu da mata da ke nan, kamar da kuka san cewa wannan waje waje ne da kuke amfana, waje ne da kullum Sarkin Yamma ya kira ko sakataren ya kira ko wani dattijo ya kira, za a haɗu a nan domin a kawo ci gaba, a kawo maslaha. Idan gwamnati ta ba da wani abu ko wata ƙungiya ta kawo wani alkhairi, Sarkin Yamma zai tashi da kansa da sakataren da 'yan kwamiti a je a kira kowa gida-gida domin a sada alkhairi gare ku. To ku sani cewa somin taɓi ne, somin taɓi ne. Haka yasa muna da gidauniya wadda muke jagoranci ta Alhaji Yanzu Shehu Ɗan Fulani Mai Doya ga kuma matasan Tsoro Lami Tsafe. Wannan gidauniya ɗin babu abun da mun ka iya, babu abun da muka ƙware, babu abun da muka sa kai face mu ga mun kawo alheri ga al'umma. Mun san cewa a kwanakin baya a makarantar Sinani mun je mun kai littafai da uniform a wasu marayu fi sabilillahi, wanda wasu ɗaiɗaikun su waɗanda ke da ɗaya a nan har yanzu suna da littafai waɗanda ƙarƙashin jagorancin Yanzu Shehu Ɗan Fulani Mai Doya. To kamar yadda ma'ajin wannan tafiya Alhaji Shafi'u na Gurba ya gayi maku cewa akwai waɗanda za a ɗauka, za a ce ku kawo koda mutum 10 ne a sa su makaranta. To duk da yake cewa shi ma'ajina ne, Kuma na gidauniya kuma abin da muka yi to aikata alkhairi. A matsayin Sinami tana unguwata, ba don zuwan azumi ba da sai mu ce gobe a fara, amma ina da shaida muku cewa idan Allah ya kai mu bayan sallah, ƙananan yaran da ke nan wajen za mu yi ma mutum 40 uniform, za mu sa su makaranta fi sabilillahi. Ma'ajina ya ce guda 10, to mun ƙara muku domin zuma ce, kowa yana son a ce gidansu shi. To tun da nan nan shi ya gida na yake, nan nake, to mun ƙara mutum 40. Ma'ajina na nan, sakatare ɗina na wajen, daraktoci na na midiya, kowa yana a nan wajen, kuma sun jiya, kuma na san sun ɗauka. Kan nan za mu ba su littafai da fensil da biro, za mu ba su uniform, kuma za mu biya masu kuɗin makaranta kyauta shekara 6 fi sabilillahi. Bancin shi, a wannan unguwa ɗin ta Sinami, mun san cewa mun yi iya ƙoƙarin mu an kawo asibiti. Sarkin Yamma da sakatarensa shaida ne, sadda na zo a wannan unguwa na ce ba ta yiwuwa mu zauna shi ya gaba mu asibiti. Da mun fara haɗa kuɗi mu yi, amma muka ga waɗanda hadda haƙƙi wajen, alhamdulillahi, ga asibitin nan mun gani an kawo. Illa mu abin da za mu yi a masarauta a ƙarshen Sarkin Yamma, za mu ba da maganin sha na wata ɗaya. Wannan maganin sha, na san cewa masarauta za ta yi iyayenta na ganin cewa ba a sai da wannan magani ɗin ba, an ajiye shi a primary health care ɗin da a gare mu. Mu za mu ba da magani wanga sati ɗin kyauta na sha. Mutum mai malaria za a ba da magani kyauta har tsawon wata ɗaya insha Allah. Kan da insha Allah wanga magana nake gani ta magani, wanga sati ɗin za mu fara ba da magani kyauta Sinami. Da wannan nike kira da wannan bawan Allah yanzu Shehu Ɗan Fulani a masa addu'a. Ga wannan wajen ɗazu da na zo muna mitin da 'yan sanda na ganin cewa da za mu kawo iyayenmu na tsaro nan, muka ga borehole ɗinmu ya kare. Mu gode ma Allah da ya sa muna da zaratan shugabannin da kula da wanga borehole ɗin. Dukkanin inda adda borehole ɗin na in kuka diba mutum za ku ga ya lalace. Ba iya haɗa kuɗi a yi domin amfana. Idan wanga borehole ɗin ya lalace, sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai dai mu sha gulbi. To na ga shi ma ya kare. Shi ma wanga sati ɗin na ce za mu zo mu gyara shi ƙarƙashin yanzu Shehu Ɗan Fulani. Za mu mashi fulo mu gyara shi inda ya kare domin ƴan uwa su rinka shan ruwa fi sabilillahi. To da wannan ɗan takaitaccen cewa na san akwai azumi kusa, muna da lodi da yawa, ban cika son mu yi alƙawari ba a shiyan mu ce. Kuma ba mun zo ba ne mu yi siyasa, amma za mu ce duk wanda zai yi siyasa a wannan yanki ta unguwar Ɗan Baba, to ba zai yaudare mu ba, ba zai siyasantar da uwayenmu ba, ba zai mai da uwayenmu bayi ba, ba zai sa uwayenmu bauta ba. Idan kana so mu zaɓe ka, ko wane ne kai, to yau mu ji an ce ka kawo maganin da za mu sha shekara ɗai. Idan ka kawo shi, ba mun ce ka ba mu fasta ba, ko wane ne kai ɗan siyasa, ka yi aikin alheri, mu buga ma fasta da kuɗin mu, amma bauta ta ƙare insha Allah. Da wannan na ce ku uwayenmu mata, mai gidanmu yanzu Shehu Ɗan Fulani mai da inda muka je mu alheri muke yi. Muka ce ga sabulu nan wajen mun kawo, a ci da haƙuri uwayenmu mata, a yi ma ƙannenmu wanki, a yi ma ɗiyanmu wanki, a yi ma jikoki wanki, ku kuma a yi wanki a sabunta. Alheri baya da kaɗan, in ji yanzu Shehu Ɗan Fulani. Wanda ya gode ga abin da ya samu kaɗan, Allah zai yalwanta mashi mai yawa. Muna yi ma waɗannan dattawan fata alheri, muna yi ma matasan Sinami fata alheri, muna yi ma uwayenmu ku mata fata alherin da kuke faɗi tashi. Ƙannenmu da ke nan wajen, Allah ya shirya mana su ma. Waɗanda ba su da aiki, Allah ya ba su aiki. Waɗanda samu ibtila'in gudun hijira, Ubangiji Allah ya yaye mana wannan matsala ɗin a jihar Zamfara da wannan unguwa. Allah kawo aminci da zaman lafiya a wannan unguwa. Allah ba mu abin da muka ɗauki ɗawainiyar ku, ku ci gaba da mai addu'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan uwa, ina miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ta'ala ya tara mu wannan wuri, ƙofar gidan ainihin shugabanmu, hakiminmu, Alhaji Muhammadu Bako Ibrahim, Sarkin Yamman Sinami, tare da ainihin cabinet ɗin shi, duk ina muku barka da halartuwa wannan wuri. Sannan a gabanmu muna tare da wani wanda yake ɗan wannan unguwa, Shine wanda in Allah ya so ya yarda, lokaci kawai ya rage wanda za a zo a naɗa shi wannan sarauta ta Sarkin Samarin Sunani Unguwar Ɗan Baba. A cikin iyawa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya zo ne domin ya ɗan yi wani kaɗan, wani sample wanda yake ƙashin kai ne, wanda yake yana fatar in Allah ya so ya yarda zai ainihin jawo su muhimman mutane domin samar da wani abu da ya shahi ci gaban wannan unguwa, musamman irin wuraren da muke da matsalolin harkar ruwa. To in Allah ya so, kuma yanzu ma muna miƙa ainihin ƙoƙon baranmu, muna gayyata ta na in Allah ya so ya yarda zuwa ranar Litinin, muna gayyata shi da shi da al'umma ta domin zuwa wani wuri, ainihin hukumar samar da ruwa na karkara, domin muna son a zo. Muna da nan yamma inda muke da matsalar ruwa, sun yi borehole, kuma borehole ɗin nan babu ruwa yanzu haka. Sannan na biyu, muna da nan ɓangaren abin da ya shafi inda ake ce ma Iraki, akwai mutane wurin, ko muna da fatan Allah su muna gurin akai borehole wurin. To bisa wannan tahiya da za mu yi, muna neman gudunmuwarsu, domin kun san yanzu mahi yawancin abubuwan da ka tahiya, to musamman social media yanzu lokacinta ne, kuma su suna cikin ainihin waɗanda aka kira social media. Don haka muna roƙonsu su zo mu je wurin nan ƙawar mu ƙawar su, su yada, su gani, su ga yawan al'umma wurin nan, su ga kuma matsalolin ruwan da a wurin nan, domin mu tai wurin nan wannan hukuma tare da su, ya zama zuwan mu sun watsa, duniya ta gani. Wannan yana iya sa shugabanni, in Allah ya so ya yarda, su kawo ɗauki domin mu samu wannan abu. Da wannan nake miƙa ainihin abun magana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ta shigo a wannan yanki na Baba tare da mu akwai shugabannin wannan gidauniya da kuma ainihin mai garin wannan yanki na Baba tare da sakatarsa, wato hakimi na unguwar Ɗan Baba. A madadin wannan organization da ita wannan kwamishin da suna godiya ga waɗannan bayan Allah da Allah ya jarabta da rashi, Ubangiji Allah saka da alheri. Muna fatan wannan sarauta Allah ya saka
Oh, yeah. I like drop again, yeah. I drop again, oh, yeah.
Dr. Dollar Entertainment.
Guys, I'ma ride with you, vibe with you, strive with you, laugh with you. Guys, I'ma grind with you, vibe with you, laugh with you. When you cry, then I cry with you. Honorable,